Shin ki nake, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi.
Allah na gode maka. Allah ya bani ido ranar kallo.
Kin kusa mai ke fada?
Kwarai kuwa baba, wallahi Usama shashasha ne.
Yaushe kika zama haka? Yaushe kika zama haka? Yau ma ya a ciki na a ce za ta fi ƙarfi na. To shikenan, ke karki je. Ni za ni.
Ina za ka kuma malam?
Ya ina za ni?
Me za ka je ka yi kuma a waje?
To ai dan halal ne, mai riƙe alƙawari. Ban zama kaza ba, in ci in goge baki. Zakin ba zakin wofi.
Baba dan Allah ka kaji.
Malam kai zaman ka fa.
Zaki kenan? Ka Allah sa ki je. Dama. Ya kwa bai ka da ke sai ya yaɗi. So ya ka da ke mutunar banza. Kun yi ta da ni.
Malam ka bar kokon fa.
Kokon banza kokon wofi. Dan arziki irin albarka.
Ke kuma dariya abin.
A to ai na ga abin naku ne, ke ma kanki wani ɗauki da ke yau Usama kin ce kyalabanza?
Salamu alaikum.
Baba.
Eh?
Sannu fitowa.
Na gajiya.
Lafiya lau baba.
Lafiya kalau.
Yawa.
Me yake tsakaninku da kai da ita mutum ne taka Ladidi?
Wallahi baba ni ma ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Dan tun jiya nake ganin alaman ta canza mun. To dama shine ce bari in zo in same ka in ji me dalilin da yasa haka.
To ka gani Sam, na fa san halin Ladidi ƙwarai da gaske. Eh, kuma na gane halinka. Me yake tafiya tsakaninku?
Tabbas Usama ya cuce mu, ya cuce mata da yawa. Barin Usama ya tafi a haka ba ƙaramin cutarwa ba ne, don na san ba zai taɓa bari ba.
Muna buƙatar ɗaukar fansa kenan?
Abin da yake raina kenan.
Ta yaya za mu ɗauki fansa akan Usama?
Samun tabbacin yana son ki ko baya son ki.
Anya Usama zai iya soyayyar gaskiya?
Ƙwarai kuwa, ai ita soyayya ba ruwanta da yanayi na mutum. A lokacin da za ta mamaye ta kai ma baka sani ba. Sai kiga ka gama yaudarar kyawawan mata, daga ƙarshe sai kiga ya zo ya auri mummunan mace wacce ba ta da asali ballantana tushe.
To, ta yaya zan gane ko Usama yana min kalar wannan soyayyar?
Tabbas Usama ya cuce mu, ya cuce mata da yawa. Barin Usama ya tafi a haka ba ƙaramin cutarwa ba ne, don na san ba zai taɓa bari ba.
Muna buƙatar ɗaukar fansa kenan?
Abin da yake raina kenan.
Ta yaya za mu ɗauki fansa akan Usama?
Samun tabbacin yana son ki ko baya son ki.
Anya Usama zai iya soyayyar gaskiya?
Ƙwarai kuwa, ai ita soyayya ba ruwanta da yanayi na mutum. A lokacin da za ta mamaye ta kai ma baka sani ba. Sai kiga ka gama yaudarar kyawawan mata, daga ƙarshe sai kiga ya zo ya auri mummunan mace wacce ba ta da asali ballantana tushe.
To, ta yaya zan gane ko Usama yana min kalar wannan soyayyar?
Ke Amira, kina da wata kwakwarar hujjar na tsaron da kika wa wannan ban Allah?
Yallaɓai, ba komai ba ne, takamanta ta ga tana da haske, kuma wallahi duk haskenta bata kai rabin Ladidi na kyau ba.
Ya ina tambayan ta kake kai kake ba ansa. Na tsana irin wannan zarafin da kake.
Ya haƙuri yallaɓai.
Ina jinki. Ina jiran ansan tambayan da na miki.
To ke sai ki bashi ansa, duk da dai na san babu ansan.
Yalla bayan ni amsa ta a fili take. Ni da nake waƙa da irin su ku? Su Umar M Sharif, su Abdul Diwan, su Melere, da su Ewamba, da su Denzin Arewa, da su Abdulaziz, da kuma Ali Nortis, sai kuma yau za a haɗa ni da wannan? Ma ina ma laifi a haɗa shi da su Zubi ya fara gogewa kafin ya iso wurina.
Wannan hujjar taki tana da mugun rauni. Ki duba dai ko akwai wata hujja.
Saboda haka fi sabilillahi idan na koma zan sake tambayanta hannu shi iya dama shi. Ta gani ko?
Ina ganin wasa take maka.
Allah ne.
Ayun ba aka bai shi za ta kin maka bayani. Ha? Haba. Ni na koma ciki.
To sai an jima baba.
Na gode.
Sai an jima. Ladidi, ina kwana.
Ban gan shi ba.
Amma idan gwaji ne wannan, ya kamata a cikin sassauta mun.
Gwaji? Kai har kana bukatan gwaji? Ai mayaudara ba sa bukatan gwaji.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi.
Me zan miki? Ki gane cewa ni ba mai yaudari ba ne.
Ai ni ban kira ka da mayaudari ba. Kai ka kira kanka da mayaudari, ko ba kai ba ne? To, na ga alaman baka da abun faɗa. Sai an jima.
Ladidi. Ladidi, ɗan Adam halitta ce matuƙar daraja. Halittar da Allah fifita ta fiye da kowane halitta. Amma duk da kima da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ɗan Adam, hakan bai hana sabon tawaya ta ɓangaren ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan darajar, sai kuma ya bashi gazawa, sai mutum ya kasance cikin shi arziki. A irin arzanci na mutum akwai kuskure da dama wanda shi ne na aikata.
Kuskure? Wannan kake kira kuskure? Kuskure ne ka yaudari zuciyar ɗiya mace bayan ta kamu da sanka, sannan kuma ka rabu da ita? Ka san mata nawa ne suke faɗa wani hali saboda wannan abun? Wasu shaye-shaye suke fara, wasu kuma kashe kansa suke yi. Amma tukuna in tambaye ka Usama, mata nawa ka yaudara? Ba za ka ma iya tunawa ko? Ka san mata nawa ka jefa cikin munanan hali? Ka san halin da suke ciki? Baka sani ba. Baka ma san irin taban da ka bar musu a zuciyarsu ba ma a halin yanzu.
Tabbas haka ne, na yi kuskure, amma ina mai tabbatar miki da cewa na yi nadama yin haka.
Baka yi nadama ba.
Wallahi na yi nadama.
Ya zan yi tabbatar da haka?
To yanzu me zan miki? Ki amince da ni.
Idan har kana son na yarda da nadamarka, sai ka bi dukkan matan da ka yaudara ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ka nemi afuwarsu. Sannan kuma a yayin da kake neman wannan afuwar, ka tabbatar ka yi video clip ka kawo min. A hakan zan iya yafe maka.
Amma wannan hukunci ya yi tsauri da yawa.
Lallai baka ma shirya ba ma Usama. Sai wata rana.
Tsatsa zan yi. Zan yi. Amma
Amma me? Ƙarasa?
Amma irin akwai wanda ba san ma inda zan gansu ba ni yanzu.
Wannan matsalar ka. Ni dai kar ka sake dawowa ƙofar gidanmu ba tare da wannan bidiyon ba.
Kwarai kuwa. To amma me dangantakan wakan da za ku yi da Lazio da kuma wannan magan da muke yanzu?
Ba ina yin haka ba ne ba don in ci mishi mutunci ba yallaɓai. Ka fi mu sani yadda masana'antar nan take. Da zarar kana ganiyar lokacin ka an fi ji da kai. A lokacin da kuma baka tashi ko kallon arziki ba mai mashi.
Inda ana duba wannan, kina tunanin za ki zo matsayin da ke ci a yanzu? Ko kuma inda ba a taimako, ke kina tunanin ina Amira take a yanzu? Tambayan ki nake, ki ba ansa.
Abin da nake nufi, an sha taimako irin wannan. Wayanda kuma ake taimaka daga baya ba su da wani maƙiyi sai kai.
Barida.
Na'am inna.
Akwai wani garin magani da zan baki da za ki sa mishi wanda zai ƙaunace ki har abadan abadina.
Ina, sai dai in ke ne zaki zuba masa dai ko? Ta yaya mutumin da ko magana ba ta haɗa da shi a halin yanzu har in iya samun magani in zuba mai a cikin abinci har ya ci? Kin ga wani abu ne da ba zai yiwu ba.
Farida kenan. Ai an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Farida, zan iya zuba mishi ya ci, amma na ce ke ki zuba mishi. Ba don komai ba ne, don sharaɗin maganin haka yake.
Babban magana kenan. Me zai hana ki bani yanzu abincin sai in zuba masa magani? Kin ga alabashi in ya dawo ba sai ya ci ba?
Ba zai yiwu ba. Ana buƙatar ki zuba mishi.
Sannan ki bashi kuna cikin nishaɗi da walwala.
Kai, ina ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba inna. Gaskiya ma mu bar maganan ɗan Allah nan kawai, ni na ma haƙura wallahi.
Kamanya, babu zancen haƙuri a cikin wannan magana. Mai inna ya tabbatar min da cewa akwai aure a tsakaninku. Don haka ya ce akwai nasara a cikin auren, don haka sai ki shirya kawai.
Ta yaya? Gaskiya wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Kawai ni dai gaskiya ma haƙura da maganan ɗan allo, ni na ma haƙura.
Laziyo, Amira da Ewan ba, a gaskiya ina matuƙar son haɗin kanku saboda na hango nasara a haɗuwar ku.
Ƙwarai kuwa akwai nasara a haɗuwarmu da kuma wane ne.
Haka nake nufi, shi ma Laziyo ina neman ku samu wannan nasara.
Ko ban amince ba, ya zama min dole na amince da wannan hukuncin naka, yallaɓai.
Alright, Amira, babu maganan dole a gurin nan. Maybe kin ga shi mai gidanmu gaba ɗaya ya hango da ke abin da ba za ki iya hangowa ba ne, shi yasa haka.
Amira, na fi son ki karɓi har ranki. Ba wai ni sai ni na takura miki ba. Idan kuka fahimci juna gurin audio, idan kuka zo video fa?
Wai har bidiyo za mu yi da shi?
Kwarai da gaskiya, ko ba zai yi ba?
A babu komai sam.
Yawa ko ke fa, good, haka nake son ji. Ku shirya sai mu yi recording waƙar ku.
Na gode.
Na Ladidi.
Na Ladidi fa na ji kamar kin ce.
Tabbas haka kika ji na ce. Na zauna na yi nazari. Na lissafa na ga babu wanda zai iya share min kuka na sai na Ladidi.
Kenan kin zaɓi ki fitar da na Ladidi a matsayin mijinki?
Kamar haka ne.
Ba ma kaman ba, haka ne. Ya za a ce ki fitar da mijin da zaki aura ki ce na Ladidi kike so ki fitar a matsayin mijinki? To ma shin abin tambaya a nan, dama kina son na Ladidi ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Ni ne Yusuf Laziyo. Madalla dai. Idan ga ki, kin san gani. Idan gani, my baby, kin san gaki. In har ba ni, kin san baki. Idan baki, my baby, kin san bani. I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life. I say I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life.
Idan ga ka, ka san gani. Idan gani, my baby, ka san gaka. In har baka, ka san bani. Idan bani, my baby, ka san baka. I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life. I say I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life.
Ke ce ɗaya, ke ce ta biyu, ke ce ta farko.
Assalamu alaikum. Barka dai jarumin jarumai. Barka dai namiji uban maza.
Me ya kawo ki nan gurin?
A'a, ba wani abu ya kawo ni ba. Na zo ne in miƙa saƙon gaisuwa da kuma ba da haƙuri akan ɓata maza rai da na yi a baya. Allah ya baka haƙuri sarki.
Bayan wannan sai me yake tafe da ke?
Shi kenan, daga shi ba wani.
To shi kenan, an yafe miki. Kina iya kama hanya ki wuce kafin ki janyo wata jarabar.
Godiya nake ɗan Allah nawa. Wannan abinci ne na girka maka na musamman na kawo maka don ka ci. Ka huma kalu gaisuwa irin taku.
Nana, da farko dai kin amince za ki iya zama da na Ladidi zama na har ƙarshen rayuwarki, zama na aure. Kar ki manta fa ke da na Ladidi akwai bambanci sosai. Na farko ke haifaffiyar 'yar birni ce, A birni kika girma, a birni kika tashi, kuma na Ladidi ɗan ƙauye ne putuk. Kin yi makaranta tun daga primary school har secondary school har jami'a kin yi. Na Ladidi kuma na tabbata ko primary school bai yi ba.
Ba wannan ba ne nawa matsalan. Kawai ni amincewansa nake tunani.
Amincewa? Ke kina tunanin akwai wani ɗa namijin da zaki kai mai tayin soyayyen ke ki amincewa da ke na bare kuma na Ladidi?
Ƙwarai kuwa, ga misali akan Sulaiman, tun daga shai ya watsa min ƙasa a ido.
Ai ba za ki haɗa na Ladidi da Suleiman ba. Ya za a yi ki haɗa ɗan birni da ɗan ƙauye? Na Ladidi da Suleiman ko kaɗan ba haɗi. Suleiman ko a birnin ma daban ne, ga kyau ga wanka.
A lamari na soyayya ba a ganin ɗan ƙauye ko ɗan birni, ba a ganin mai kuɗi ko talaka, sannan kuma ba a ganin kyau ko muni.
To yayi.
Ni ne Yusuf Laziyo. Madalla dai. Idan gaki kin san gani, idan gani my baby kin san gaki, in har ba ni kin san baki, idan baki my baby kin san bani. I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life. I say I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life.
Idan ga ka, ka san gani. Idan gani, my baby ka san gaka. In har baka, ka san bani. Idan bani, my baby ka san baka. I don't wanna miss you for life. Baby, I don't wanna miss you for life. I say I don't wanna.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Tsohon ƙarfe! Tsohuwar tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya ne? Shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wayannan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'ulu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mu kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'ulu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'ulu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi.
To banda abinki Farida, ya ma za a yi da ci girkin ki? Ke ma kin san ai bana cin abu a hannun mata.
Haba ɗan allo, hakan yana nuna mur kaman baka haƙura ba kenan ko?
Gaskiya ne. Ni na ga kina so ki mai da ni can baya ne. Kina so na ji a raina kamar ban haƙura ba ko?
Haba ɗan allo, yanzu in ta karkare tun safe in maka abinci kamar wannan? Ai ka tausaya ko da loma ɗaya ka ci.
Ah, uga, ko za a ba mu shine kawai mu lamushe shuga.
Gaba ɗaya dukanku kowa ya wuce gidan uwarsa. Ke ma ɗauki abincinki ki wuce daga nan gurin.
Kar ka ma haka ɗan allo.
Ki wane na ce?
Ban so mu rabu cikin fushi ba. Haba, haba na Ladidi.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi, duniya ke ce nake kallo.
To har yanzu ne kika biyo hanyar da ya kamata a cikin bi. Shi yasa ni duk wanda ya faɗi wannan sunan sai yanzu kamar ana zuba mu ruwan sanyi a raina shar shar. Saboda haka na yafe miki duk wani laifi da na ɓoye da na fili. Ki duk wani abu a duniya kawai ki ci gaba da yin abin da kika ga dama. Ban abincin in yi maganin sa. Amma shi wannan girkin kika ce kin wuni kina yin sa ko?
Tun safe nake wannan aikin abu ɗaya.
Ai, ina son haka.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji
Ha? Ya na ga kin tsaya?
Wallahi Raliya, kwata-kwata ba na son ki tafi. Ban taɓa ji na shaƙu da ƙawa kamar yadda na shaƙu da ke ba.
Allah sarki, ni kaina ba na son tafiyan nan Ladidi. Yanzu na gane dalilin da yasa samarin nan suke faɗa a kanki. Kuma na gane dalilin da yasa Osama ya ajiye makamansa na yaudara.
Zolaya na kawai kike yi, ba wani abin musamman. Abin ma da kin fi da kyau nesa ba kusa ba.
A ina na fi ki kyau? Ai ba maganar kyau ake yi ba. Ke irin mutanen ne na musamman da zarar mutum ya haɗu da ku sai ya ji kawai kun shiga ransa.
Kawai kin faɗa ne da in ji daɗi.
A'a, ba haka ba ne ba. To idan ma na faɗa ki ji daɗi, ai ke ma kin sa ni abin da ya fi sa ni farin ciki a duniya. Tunda kin kwato ni a hannun azzalumin nan Osama. Sai dai kawai Allah ya biya ki.
Amin, Allah ya biya mu gabaki ɗaya.
Adiri.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sha'ibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin Wuf.
Sunana Hauwa Ayawa, Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, Drama a cikin fim ɗin Wuf.
Sunana Aliyu Haidar, wanda kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mu.
Jama'a masu kallon wannan shiri mai suna Wuf.
Tare da fatan za ku mana afuwa a dalilin daina ganin da kuka yi mana kwatsam.
Muna mai baku haƙuri a bisa faruwan haka.
Hakan ya samu asali ta sanadiyan karewan shirin zango na biyu wanda shirin ya yi.
Mun san ba za ku ji daɗin haka ba. Wannan dalilin ne ya sa muke son mu yi amfani da wannan dama mu ba ku haƙuri.
Tare da sanar muku cewa muna nan muna shirya muku.
Wato Wuf.
Kashi na uku.
Kuma insha Allahu zai ci gaba da ƙayatar da ku sama da na baya. Ku ci gaba da subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu mai suna Mun saki waƙoƙi kamar su Rigaso, Labari Na, da kuma dai ga dai sunan da yawa da kuma wanda zo nan gaba.
Lilin Baba. Wuf.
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 Ɗansa. Albishirinki soyayya zamba.
Ga amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayawa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini, wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ma rana ta faɗi.
Ah! Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu nadama,
Babu nadama,
babu nadama kan sanda nake miki, hannuna ki kama, ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa a yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo wannan ɗaki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin ɗaki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida ne. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da kowa.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata. Sannan ka sani, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya ɗaure ta ba. Kuma ina so ka sani, Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked.
To be kind and gentle even under provocation. Never to stand on one's dignity. To choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanaji ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara amma ka ƙi yadda. To bari ka je yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na ga kamar yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne nasa ne.
Ɗa? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki na. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata jiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Aline Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne, wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin.
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a naira miliyan 20. Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye ƙauyen ƙayau a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan hotihon sakaran namiji.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi. Na shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai ka fi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana? Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take ba abin da na sani a wannan magana take wallahi. Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi wallahi duk abin da na maka kai kaza.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa?
Ƙaddara ta riga ta shiga rayuwata. Ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.